Har na fi da ran haɗuwa da ke a rayuwata. Ashe za ki turo min adireshin ki.
Ai kana da muhimmanci a wajena, ba zan bari ka subuce mun a wannan lokacin ba. Amma me yasa ka damu kanka sai ka san inda nake zaune?
Wato tun daga ran da kika zo ofis ɗina na ji ina ƙaunar ki kuma nake so mu ƙulla alaƙa tsakanin da ke. Wannan shine dalilin zuwa na.
Haka ne, dama na san abin da zaka ce kenan. In banda abinka Dr. Yazid, ina ni ina soyayya, ni da nake cikin irin wannan halin.
Kin ga, ki taimaka ki bani wannan dama. Kuma magana halin da kike ciki na san da haka, amma nake so dai ki bani wannan dama mai soyayya da ke.
Haka ne, amma ka bani lokaci in yi shawara da zuciyata tukunna.
Sai na bada lokaci kuma?
Ƙwarai kuwa, ko kar in yi shawara?
Na buge ki saboda me?
Saboda saurin fahimta. Don Allah ko ka san gidan wani mutum wanda ya tsaya takarar sanata, wani Alhaji Ado Bala?
Ƙwarai, na san gidan shi. Ai sananne a garin nan, akwai wanda bai san shi ba, babu wanda bai san shi ba.
Da Allah ko za ka yi mun kwatancen gidansa ko ofis ɗinsa?
Ƙwarai. Wato kin san wannan round about ɗin na wajen gidan gwamnati?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, zauna.
Barka da aiki, Alhaji.
Allah Allah ne ke tafi da ke?
Ƙaramin abu ne ya kawo ni, amma in ka fahimce shi, amma zai iya kasancewa babban al'amari a wajenka.
Gaskiya ne. To kafin sannan dan sauke wannan duhuwar da fuskar ki saboda mu riƙa ganin juna, watakila ma fahimta juna ko?
Oh, I'm sorry ba. Ni dai suna na lashe mori. Ba wani abu ba ne ya kawo ni. Illa kawai na zo don ka amince ka aure ni. In ci kuɗi, in ci dukiya. Na tabbata kuma ina da kyan da za ka amince da haka.
Ke, kin san inda kike? Kin san inda kike kuwa? Tashi ki fita. Tashi ki zan sa a wulaƙanta ki. Tashi ki fita. Sha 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 banza mahaukaciya. Tashi ki fita.
Kash, amma da ba kai saurin zagi a wannan lokacin ba. Amma tun da ka ce in tashi in bar maka ofis ɗinka, zan tashi. Amma ka tabbata zan janyo maka matsalan da ba za ka ci zaɓe a wannan shekaran ba. Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke yanzu kina jin har kina da wani abin da kike jin kin riƙa da zai sanya ki min tasalin takarata? Ke kin isa?
Abu mai matsala kuwa a gare ka. Wai, ba kai ba ne Malam Bala wanda ya zauna a jar ƙasa shekara 20 baya a rukunin gidajen haya? Wai, ba kai ba ne ka ɗau ‘yarka ka kai ta gidan reno saboda gudun talauci? Daga ƙarshe ma ka sake ta. To ina ganin duk mutumin da bai iya adalci a cikin gidansa ba, ba yanda zai iya yi wa jama'a adalci. Kai, idan ina so in ƙara da sharri in ce ka ɗau ‘yarka, ka je ka sai da ita ka yi kuɗi, ka je ka yi mafiyanci da ita. Alhaji, a tafin hannuna kake fa.
Yaro ba mutum ba sai ya girma. Ke kina jin yanzu nan kin shigo ofis ɗina ne kina jin ki faɗi abin da kike so, ki mun barazana, sannan kina jin ki fita lafiya lau? Ke kin ga alama za ki iya fita daga nan lafiya wannan hanya da kika biyo, kin ga alama za ki iya faɗin abin da kike so ki tashi ki fita lafiya lau?
Hakka bani dariya. Wai kana nufin duk mutumin da ya ɗaura kura ai ya san zai iya kunce ta ne. Ka ɗauka zan shiga dawa ne ban shirya ba? Alhaji, duk wani sirrinka a tafin hannuna yake. Kuma sai da na neme shi na rubuce shi, na yi photostat ɗinsa, na ba lauyana ɗaya, na ba maƙwabcina da muke zaune guda ɗaya. Na ce kar su buɗe su karanta sai ran da suka ji na mutu su buɗe su karanta su ga menene a ciki.
Allah ya inna ilaihi raji'un. Yarinya, mai kike so?
Haka yi sauran karaya haka?
Kaɗan kenan daga sharri na. Abu ɗaya kawai za ka yi mun, idan ka yi mun wannan shi kenan ka gama da ni.
Menene gaya min?
Kawai ka aure ni, shi kenan an gama.
Aure ki ne me? Ai ba ki zubin irin matar zan aure ba wannan. Kinga. Do Allah do annabi ki bar wanda ba zan aure ki ba.
Shi kenan lokacin da mutane za su gane ko wane ne kai, kaga zan tafi sai an jima.
Rayuwa da tarbiyya ashe tana da daɗi.
Ke. Na yadda zan aure ki. Miliyan nawa kika ce? A'a, wannan kuma kike son zan in ma kuli kuli zaki sara wannan kike son.
Salamu alaikum. Gogo!
Na'am.
Gogo!
Na'am, a'a. Hanifa, san da zuwa. Yawwa to. To. Zauna. Ai ya shiga ɗaya ɗaya ɗaya. Allah. Ma Hanifa, ina kika shiga ne hakan nan?
Goggo, na je gidan wata ƙawata ne. Daga nan sai na kira iyayena na Kano muka gaisa ta waya.
Ni ba na son kina nesa da ni ne. Na fi son kina tare kusa da ni. Ba na son kin tafi shiru shiru, ina ta tunani ya za ki dawo, za ki dawo shiru.
Goggo, albishir.
Goro.
Iyayena na Kano sun zo.
Haba. Kai?
To, don haka yanzu shiryawa za ki yi mu je ku gaisa.
A'a. Akwa sai mu je mu duba su.
Ai yanzu tashi kawai za ki yi ki shirya mu je. Mu je mu gaishe su domin so suke yau za su wuce.
Yanzu tashi zan yi, in yi wanka, in shirya, sai mu tafi.
A'a, Goggo ba sai kin yi wanka ba. Ki ɗauko gelenki kawai ki zo mu je domin sauri suke za su koma Kano.
Haka nan?
Fes kike.
To bari in tashi.
Ɗauko mayafi kawai ki zo mu tafi. Mu je ku gaisa, da kun gaisa in kika dawo kin yi kwaskwari mu.
To shi kenan.
Mu tafi?
Eh.
Taho baba.
Hanifa.
Kin ga gida ko?
Hanifa.
Na?
Kai wannan gida da kyau yake.
Yayi dai ko?
Ki ce wa'annan mutanen masu kuɗin gaske ne.
Ai baki ga komai ba ma sai mun shiga.
Allah!
Baki gani ba? Yayi kyau?
Na gani kin ga haddasa fulawowi duk.
Zo mu shiga, sai kin shiga ciki. Zo mu je ki gani.
Allah! Salamu alaikum.
Shigo. Kin ga gida ko? Gida yayi kyau?
Ya kika gani? Gida ya yi kyau?
A'a Hanifa. Tunda muka ce mutanen da kika ce ni ban ga kowa ba fa, ba wanda na gani fa a gidan nan fa.
Ai ba wanda zaki gani a gidan nan don gidanki ne.
Hanifa, dan Allah dan Annabi kar ki cuce ni dan Allah.
Kin ga zo mu zauna tukunna, zauna, zauna in baki labari, zauna. Zauna. Zauna abinki, kwantar da hankalinki. Wannan gidan naki ne na siya miki. Ne maki ƙarya ne dama dan dai mu zo tare. Don haka ki kwantar da hankalinki, yanzu saura mota, motan ma tana nan zuwa gobe.
Hanifa kake min haka. Hanifa dan Allah dan Annabi Hanifa ya sake min hakan nan dan Allah.
Wallahi gidanki ne lak malak.
Ina kika samu kuɗin da zaki je wannan guri hakan nan kamar kana aljanna duniya?
Kin ga kwantar da hankalinki, gidanki ne. Ni yanzu kin ga na kawo ki ne, gobe zan koma Kano. Domin na kira iyayena na Kano na gaya masa na ce na haɗu da iyayena. Don haka yanzu zan je in sanar da su. Don haka ki ɗauko ƴan uwanki, duk wanda kike so ki ɗauko shi ku zauna a nan kafin in dawo.
Da gaske kike yi? Ke Hanifa, kai wannan yarinya Allah ya miki albarka. Haihuwa ta yi rana kai na gode wa Allah. Allah ya miki albarka Hanifa. Allah ya miki albarka.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya.
Alhaji, akwai tashin hankali gagarumi. Ban san ta yadda kake kallonsa ba. Ban san ta yadda zai zo mana da sauƙi a cikin al'amuranmu ba.
Ai baki sani ba Hani, duk wanda ya ɗaura kura shi ya san yadda zai ya kwance ta. Tuntuni na gaya miki kuma ki sa a ranki. Ni ina son ki kuma babu wanda ya isa ya hana ni aurenki. Ki sa wannan abin a ranki saboda ruwa mai tsami sai akuya mai gemu.
Kana burge ni fa Alhaji. Irin wayannan kalaman da suke fitowa a bakinka na ƙwarin gwiwa. Ina ji a jikina zan zama matarka.
Yes, karki damu. Saura ƙiris zai tabbata. Mafarkinmu zai kasance gaskiya. Hey, karki damu. Ah?
Hanifa, na tabbata zan ganki a nan gurin. Tabbas ban manta da kwatancen da zuciyata ta yi min ba. Ina kika shiga nake ta neman ki?
A ina kika samu wannan taɓaɓɓen kuma?
Ba taɓaɓɓe ba ne ba. Ɗaya ne daga cikin mutanen da suke neman tallafi na.
To ki gaya mishi ba zai samu ba. Kai, wannan yarinyar matar manya ce, ba irin yarinya ce irin taku ba. Ka kama gabanka.
Hanifa tana da kima da mutuncin da zan iya fansanta ko da nawa ne, ko kuma a gurin waye.
Ƙarya kake yi, baka da kuɗin da zaka fanshe ta a wajena, don haka ka kama gabanka ka ji na gaya maka.
Hanifa, las haɗuwa na da ke kin ce ba zan sake ganin ki ba. Yanzu gashi kaddara ta sake haɗa mu. Me yasa ba za ki karɓi kaddaran da Allah ya haɗa tsakanina da ke ba? Me yasa ba za ki amince mu aure da ke ba?
Yanzu na yadda da hakan. Kuma na yadda akwai wata rubutacciyar kaddara a tsakanina da kai. Mubashir, ina son ka. A shirye nake don in aure ka, in har ka shirya.
Ke kina hauka ne? A gabana kike furta wani kalmar so? Ban gaya miki cewa zan iya hallaka mutum a kanki ba? Kai, kama gabanka. Hanifa kenan, kyakkyawar mace, farar mace, alkyabban mata. Kin san menene ne? Wallahi kina min kyau a fuska, kuma kina min kyau a zuciyata.
Alhaji kenan. Thank you for the recommendation. Alhaji, da irin wa'annan kalaman ka sace zuciyar Hajiya a hannunka. Da irin wa'annan kalaman ka fatattaka samarin jar mace kyakkyawa a lokacinta. Kaga kuwa ba za ka yi mamaki don ka sace zuciyar mace budurwa kamata ba. Alhaji, ka iya zance, tana da kyau, tana da kuɗi, ga mulki a jiha. Kaga.
Ga kuwa don kayi zabarin sace zuciyata ba abin mamaki ba ne.
Haka yake. To amma ina so ki san ke ɗin ta daban ce, Hanifa.
To ai kai ka mai da ni haka.
Allah ko?
Wai, ina ka tura Hajiya?
Hajiya, na tura ta gidan abokina da yake Badawa Layout. Ta je can, ba za ta dawo ba sai dare. Kinga za ta ba mu damar yin hiran yadda muka so. Akwai matsala ne?
A'a, babu matsala. Amma Alhaji, me yasa kai haka? Me yasa za ka yi mata wayo ka tura ta wani waje don mu samu damar yin hira? Ai mu ya kamata mu fita mu bar mata gida. Ba ita ya kamata ta fita ta bar mana gida ba. Mu tafi can wani waje.
Ai baki sani ba Hanifa, mutum mai matsayi mai mukami a siyasa irina a wannan gari. Duk inda muka je hira da ke hankali na ba zai kwanta ba. Kin ga nan gidan nan ne za mu yi hira hankalinmu a kwance, ba abin da za mu ji tsoro kuma ba abin da zai same mu.
Ba ka ganin haka zai iya janyo mana wata matsala?
Babu komai. Komai. Wato kin san mamakin da nake yi? Idan kina magana, wallahi sai in dinga tunanin ke mace ce ta daban ba kamar sauran mata ba. Yanzu dai mu bar wannan batun. Hajiya ta ce min kin gano iyayenki amma sun mutu. Amma ni daga jin zancen na yi amfani da ƙwaƙwalwa da yake na san ki. Na ce akwai wani abu a ƙasa, me yake faruwa?
Alhaji kenan. Tabbas iyayena ba su mutu ba, suna nan. Na yi haka ne kawai don in yi wa Hajiya basaja kar ta gane halin da muke ciki ni da kai. Ina nufin zan koma wajen iyayena, amma a wajenta na tafi karatu can wata ƙasa, kuma kai za ka samo min admission ɗin na ƙarya don mu samu damar yin hiranmu hankali kwance har izuwa ranar da zan shigo gidan nan a matsayin kishiyarta, ranar da za mu yi kafaɗa-kafaɗa ni da ita wajen faranta maka a cikin gidan nan.
Kai, kai, kai. Shi yasa na gaya miki kina da basira. Wani lokacin kika yi abu fa mamaki nake ji.
To, idan mijinka ya maka wannan kallon, ina kuma ga jama'an gari.
Ai, kowa da irin tunanin ke ɗin ce na gaya miki haka kike.
Na san haka.
Allah ko?
Wallahi tsoron ki nake ji, Hanifa. Ba dan shedan namiji ne ba ne, da wallahi zan ce ke ce shedan din.
Kin ga, ki adana kalmominki. Wataƙila nan gaba za su iya miki amfani wata rana a kaina. Kin san me yasa na kira ki?
Ina zan sani, sai kin faɗa.
Daga yau zan bar gidan nan. Zan koma garinmu. Ba zan sake shigowa cikin gidan nan ba, sai dai in shigo a matsayin amaryan Alhaji.
Ina jin ki.
Don haka zan ɓace wa ganin Hajiya, ba za ta sake ganina ba, sai dai waya.
Ina za ki je bayan da kin ce musu iyayenki sun mutu?
Kin san amfanin haka? Abin da yasa ban gaya wa Hajiya iyayena suna raye ba, idan har Hajiya ta san iyayena suna raye, za ta iya ƙulla alaƙa da su. Kin ga asirina ya tono. Don haka na sa Alhaji ya samo min admission na ƙarya na boge mai mata basaja don mu cika burinmu.
Allah sarki duniya. Da shi aka haɗa baki za a cuci Hajiya.
Kin ga.
Maza kenan.
Kin ga, ke ma ni da ke daga yau sai dai waya. Don idan na koma garinmu can Sokoto, idan bikinmu ya tashi, zan iya kiranki a waya ki zo mu sha biki.
Wa, ni, wallahi ba da ni za wannan cin amanar ba. Allah ya tsare gatari da saran shuka.
To me abincin amana? Kin ga, ko ki zo, ko kar ki zo, da zuwanki da rashinsa duk ba zai sa a fasa bikin nan ba.
Ba zan ma zo ba. Ki kwantar da hankalinki. Wannan ai cin amana ya yawa. Maza kenan.
Alo, sanata. Kaga, na san me yasa ka kira ni. Kaga ka yi haƙuri. Gobe zan kira ka a waya Ka zo ku gaisa da iyayena. Ba matsala.
Wasu sun fake da karsana sun harbi taiki, wani ya yi riko da dorina ya doki
Sanata, sanata. To shi kenan, na gode.
Hanifa, anya ke kuwa ba dujal bace.
kanshi, wani ya yi hawa ya yi gangare ya ƙona kanshi.
Lalle Hanifa kin bayyana.
Yar duniya wannan hali ya samu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan
tushe, ko cikin gari da unguwa halinki a kushe. Yar duniya ke kin ci mai ko baki kina ashe. Yar duniya.
Bala?
Indo.
Hanifa, a nan kika samu wannan?
Ni na kawo shi.
Ko shine uban gidan naki wanda ya goya ki?
A'a, ko ɗaya.
Me ya kawo ka gidana? Na ce me ya kawo ka gidana? Wani kini bebe ne da gulma ta kawo ka gidan nan? A zalimi matuci? Ka shiga duniya ka gudu? Shi ne za ka dawo min gidan nan? To ka ɗau hanya tun wuri ka fita. Ka bar min gida munafiki. To ka fita min da gida. Ka fita na ce.
A'a, a'a inna.
Munafikin banza munafikin wofi. An faɗa.
A'a, yi haƙuri inna. Ni na kawo shi gidan nan tunda na gane shi ne mahaifina. Shi yasa na kawo shi don in sasanta tsakaninku.
Indo. Wace ce wannan?
Na ce wannan yadda ka gudu ka ɗauke ta ka je ka kai ta gidan marayu saboda gudun talauci. To ita ce wannan.
‘Yata ta ciki.
Da Allah, ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi na kasa jurewa ne.
Alo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ka raba ni da mahaifiyata, ka raba ni da ƴan uwana.
Tsaya tukunna, tsaya, me kika yi masa?
Na je ofis ɗinsa ne na mai rashin kunya.
Ki min daidai. Baki ɓata min rai, baki min daidai abin da ya kamata ƴaƴa su wa iyayensu da suke gudu suna barin su saboda talauci.
Na cuci kaina. Na zalunci kaina.
Ni ya kamata in roƙi gafaranku domin ni ne maka laifi, da Allah ka yafe mu.
Wallahi tallahi baki mun komai ba, ni yadda kin mun daidai kamata yi ya zama izina a gare ni. Indo, dan Allah a yafe mu. Roƙa mun uwarki dan Allah dan Annabi ta yafe mu. Kin ji wannan shine abubuwan da suka riƙa faruwa Indo. Aiki dai na bare ma iri iri babu wanda ne. Haƙan rijiya ne, haƙan kwalbati ne, kwasar bola ne, gani nan dai haka nake tafiya ina ta neman sa'a. Garin irin wannan neman sa'an ne wata rana muna kwasar bola. Jan nan da zan yi sai na jawo wata leda na ji ta jingingim haka. Na ɗauka na buɗe. Sai na ga kuɗi ne a cikin leda. Na sake kuɗin nan na tafi na kai wa irin masu canjin nan. Da suka juya suka buɗe suka ce kuɗin ba na ƙasar waje ba ne. Da aka juya mun kuɗi. Indo, sai ga kuɗi sun girmama. Kuɗi sun yi kuɗi. Wannan shine dalilin azarcewa ta. Kan wannan dalili, kin ji dalilin da ya sanya na samu abin da na samu har na zama abin da na zama kenan a yanzu. Na zama attajiri. Indo, bayan rabuwan mu, na rasa yadda zan kaɗaici ya ishe ni Indo. Na rasa yadda zan yi. Allah ya haɗa ni da wata mata, Allah ya daidaita mu. Na auri matan nan Indo. Da ta tashi zuwa ta zo min da wani agola. Duk da tsarfa irin ta agola Indo, haka na haƙura da yaron nan muka ci gaba da zama da uwarsa a gidan nan duk tsarfa irin ta agola. Na kau da kai. Ina tafiya ina kyautata masa ina roƙon Allah ya kawo irin wannan rana da Allah zai haɗa fuskokinmu da ni da ku gabaki ɗayan.
To yanzu wai ina matar take?
Tana gida mana. Shi kuma ɗan ai a yanzu haka zancen da nake miki yana Kano yana karatu shi. Dan Allah ki haƙuri. Ki yafe mu. Ki roƙa mu uwarki mu dan Allah don Annabi ta yafe mu.
Inna, dan Allah ki yafe mai, ki yi haƙuri.
To, ba komai.
Indo Allah ibiya ki. Kai Indo a shirye kankare.
Lallai 'yan makaranta, sannu da zuwa.
Sannu dai Umma.
Amma dai lafiya ka kamo hanya ka dawo gida ko hutu aka ba ku?
A'a, wallahi babu wani hutu. Kawai ɗaya cewa ne bari in taho in zo in gaishe ku.
Haka kawai ka ce bari ka zo ka gamu. To mun gode, sannu da zuwa.
Sannu dai Umma.
Yawwa.
Umma, Abba fa.
Aha. Ka ce an zo wurin, ka ce abin da ya dawo da kai kenan kuɗi ka zo nema. To baya nan ka haɗa ina ka ina ka ka koma inda ka fito.
A'a Umma, na gaya miki fa na ce miki babu abin da na zo nema, kawai dai misin ɗinku ne na zo in gaishe ku in koma.
To, shi kenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
A'a, Alhaji, baki muka yi ne? Yawwa, sannunku da zuwa.
Yawwa.
Ikon Allah. Bismillah, sannunku.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
To, baƙi ne ba baƙi ba ne, saboda duk cikinsu babu wacce baki sani ba, domin babu wacce ba mu sha tattaunawa akan lamarinta ba, sai dai ba ku taɓa haɗuwa da su ba ne ido da ido. Wacce ita ce Indo, tsohuwar matata da nake ta baki labari.
Uwar gida na gane, eh mana. Uwar gida.
Wannan kuma ita ce Hanifa, ita ce wannan ƴata da nake baki labarin ta ɓata.
Alhaji, ina aka ganta?
Allah ya bayyana mana da su.
Allah sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Alhamdulillah. A'a, Hanifa, sanda kin ji lafiya lau. Kamar in ce Hanifa ki zo kusa da ni.
Abba, wannan ita ce Hanifa?
Eh, ita ce Hanifa, kanwarka ce ai.
Abba.
Na'am.
Shi ma yayana ne?
Eh, yayanki ne.
Yayanki ne mana.
Hanifa.
Hanifa.
Ke
lafiya?
Me kai mata?
Lafiya?
Hanifa.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji yar duniya ta samu yan duniya. Yar duniya, yar duniya, yar duniya, yar duniya. Rayuwa da tarbiya ashe tana da daɗi. Duniya cikin cikin ta yana da faɗi. Harshe ya kan bambance tsamiya da garɗi. Rayuwa ta 'yar rako idan ta samu daɗi, to kanta ne za ya ta kumbura da faɗi. Sai ta dinga ji da kanta har tana ta kuɗi. Sarkan mabibiyanta za ya tono buɗe kan mabuɗi. Yar duniya, yar duniya, yar duniya, yar duniya, yar duniya. Wasu sun fake da karsana sun harbi taiki, wani ya yi riko da dorina ya doki kan Ya ƙona kanshi. Yar duniya wannan hali ya samu tushe, ko cikin gari da unguwa halinki a kushe. Yar duniya ke kin ci mai baki kina shi. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.